Tun bayan wata tafiyar bazata da Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya yi zuwa ƙasar Rasha domin tattaunawa da shugaban ƙasar Vladimir Putin, lamarin da ya tada hankalin maƙiya Jamhuriyar Nijar irin su Faransa da 'yan korenta da ma karnukan farautarta. Sai dai a labarin da muke samu yanzu-yanzu wanda yake cewa gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙasar Rasha a albarkacin wata ziyarar aiki da tawagar jagororin ƙasar suka kai a birnin Moscow. Gwamnatin Rasha ta cimma yarjejeniyar ƙara ƙarfafa hulɗarta ta fannin tsaro da Jamhuriyar Nijar. Hukumomin Moscow sun ce a yayin wata ganawarsu da Firaministan riƙon ƙwaryar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine da muƙarrabansa, sun ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙara inganta hulɗa ta fannonin ci gaba da dama a tsakanin ƙasashen biyu. Tun da jimawa Moscow ke fatan faɗaɗa komarta a wasu yankunan yammacin Afirka, ciki kuwa har da Jamhuriyar Nijar da sojoji suka kifar da gwamnatin mulkin dimokuraɗiyya a cikin watan Yulin shekarar 2023, tare da ɗaukar matakan korar dakarun Faransa daga ƙasar a ƙarshen shekarar 2023, matakin da ya kai jami'an gwamnatin Rasha ziyara a Nijar a cikin watan Disambar shekarar 2023. Tawagar ta Jamhuriyar Nijar da ke rangadin za ta ci gaba da zuwa wasu ƙasashe, ciki har da Turkiyya da Iran, bayan da ta yada zango a birnin Moscow da ke ƙasar Rasha. Tuni dai al'ummar Jamhuriyar Nijar suka shiga bayyana ra'ayoyinsu a kan wannan batu, inda mutanen ƙasar ke murna da wannan alaƙa da za a ƙulla tsakanin Nijar da ƙasar Rasha, inda ake kyautata zaton cewa ƙasar Rasha za ta fi ƙasar Faransa amana da kuma kawo wa ƙasar ta Nijar ci gaban da zamani yake tafiya da shi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin wannan ziyara da wannan yarjejeniyar tsaro da aka ƙulla da Rasha da Nijar za ta haifar da ɗa mai ido kuwa? Mu dai fatan mu nan shine Ubangiji Allah ya taimaki ƙasashenmu, ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunanmu, amin summa amin.